Mutum ya tafi kabarin wani ya tsaya ya ce ina cikin damuwa, muna cikin tashin hankali, shehi ka yaye mana bala'i, ka kawo mana sauƙi, ka cece mu. Ya faɗi wannan kowa na ji, ka ce wannan abin ba kafirci ba ne, sai a ce ka kafirta musulmi. To me kafirci?
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan nasiha ce zuwa ga wasu daga cikin matasa ahlus sunna masu yin da'awa, Allah ya musu albarka. Amma babu shakka wannan nasiha ce gare su bisa wani rami da suka fada, da cewa su ji tsoron Allah, su ciro kafarsu daga cikin wannan rami. Wannan rami shine ramin halatta wa kansu mutuncin manyan malamanmu na sunna, kuma ba bisa haƙƙi ba. Misali, a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata akwai wani abu da ya faru tsakanin babban malaminmu Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ɗaya daga cikin masu da'awa cikin sojoji, Adamu Ashaka. Adamu Ashaka ya fito ya yi da'awa ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ta kai ga ya nasabta malam zuwa ga mummunar ɗabi'a ta girman kai, wanda duk wanda isan malam ya mu'amala da malam ya san malam ya kuɓuta daga waɗannan miyagun ɗabi'u. Kamar da muka sani, malam malami ne na shari'a, malami ne na addinin musulunci. Malam ya amfani da nassoshi na addini da suka halatta wa mutum ya fito ya kare kansa lokacin da aka jingina masa wata mummunar da'awa da za ta taɓa mutuncinsa ko kimarsa ko addininsa, ya fito ya kare kansa. Malam ya fito i jawabai, ya faɗi haƙiƙanin abin da ya faru. Wannan bana tunanin akwai wani ɗalibin ilimi da zai jahilci halaccin wannan a shari'a ta addini. Ya ishe mu misali abin da ya faru a kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da shi da Imratul Aziz, lokacin da ta yi masa kira ta ce da ya zo warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa qallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Annabi Yusuf ya gudu, abin da ya faru ya faru. Daga ƙarshe da magana ta yi nisa, Annabi Yusuf da kansa ya fito ya kare kansa, ya ce qala hiya rawadatni an nafsi, ya wanke kansa ya faɗi bayani na gaskiya. Wanda wannan da ire-irenta cikin nusus da bayanai malamai suna kawo akan cewa ka fito ka kare kanka lokacin da aka jingina maka wani abu mummuna da zai taɓa mutuncinka, wannan addini ne, shari'a ce. Malam ya fito i bayani ya ce a'a, ga yadda abin nan yake. Abin mamaki sai aka samu wasu daga cikin 'yan uwa ɗalibai waɗanda suke da buri, suke da ciwo na su ga sun yi suka zuwa ga wani daga cikin malaman sunna, sun nemo menene abin da za su soki malami da shi, sai suka ɗauko Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Abin tausayi, abin tausayi, sai ya kasance abin da suke sukarsa da shi shine, eh malam, mun ji ka kare kanka, amma ai mukan ji an taɓa Allah yan hakika ko an taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, amma ba mu ji kana yin magana ba. Wannan maganar abin tausayi ce. Duk wanda ka ji shi ya yi ta, za ka samu tabbas akan cewa wannan yana yin magana ne akan abin da ijahilta, yana magana ne akan abin da bai sani ba, bai san wane ne Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba. Wannan sunan nasa da kaza an sa masa Daurawa ba wani ƙauye ne a bayan gari ba. Daurawa unguwa ce da take tsakiyar ƙwaryar jihar Kano wajen ƙofar Masugal. A wannan unguwa malam sun yi gwagwarmaya ta da'awa ta sunna tun suna matasa, irin da'awar da kai in aka kasa tasa 100 a wancan lokacin har yanzu baka ɗauki biyu ko guda uku ba. An ƙona masa gidan da yake ciki shi da iyalansa. Ba na tunanin an taɓa ƙona gidanka. Malam yana karatu a masallaci, yan bid'a sun shigo da makamai za su kashe su, suka fasa masallacin, hatta muwaɗɗarsa da yake karantarwa sai da aka ɗauki adda aka raba ta gida biyu, aka ce yar izalar muwaɗɗa ce. Duk sun keta wannan karnin, sun keto wannan lokacin, sun yi wannan gwagwarmayar. Da wannan gwagwarmayar suka share hanyar da yau ka zo ka iya zama kake magana akan aƙida, kake magana akan sunna, hankalin ka kwance. Duk wahalar su suka shanye. A kwana-kwanan nan da akwai wani bawan Allah, ɗaya daga cikin shehinai ne ko 'ya'yan shehinai na Kano, Malam Aliyu Harazimi, akwai ɗansa ana cewa da shi Mahadi, ya fito ya yi da'awa, ya ce akwai matsayi da zaka kai da zaka daina sallah kwana 40. Mahadi ya faɗa, ya ce a littafin Abadalatu aka faɗi wannan magana kamar yadda ya faɗa. An ga yadda bayan Allah suka fito suka yi ta radi akan wannan. Amma ka san cewa Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana daga cikin wanda suka fito a farko farkon lokacin da abin ya faru, kuma yayi adiresin waɗanda suke wannan abin yan haƙiƙa masu cewa kowa Allah ne a gurin darasinsa, a gurin karatu. Yayi kace-kace da su, ya musu raddi, ya bayyana ɓatansu a zahiri.
Addinin Annabi Muhammad akwai matsayin da za ka yi ka daina sallah. A ranar da Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya sallah asuba, kuma yana cewa ittaqullaha as-salatu wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da iyalanku, da matanku da 'ya'yanku da bayinku da masu muku hidima, kar ku cuce su. Abinda Annabi sai ya ta maimaitawa kenan. Sai wani ya ce ga wani addini sabo fil, shi a cikinsa akwai matsayin da zaka kai a ɗauke ma sallah, ko in ka shiga wani yanayi za ka yi kwana 40 baka sujjada.
Kuma kana nan a musulmi. Sallar dan yaƙi kake ba a ɗauke ma, in ba ka da lafiya ba a ɗauke ma, in kana tafiya ba a kai. Allah ta'ala ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum waddal ladzina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Yaƙi ake don tabbatar da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce ku riƙe makamanku, wasu suna sallah, wasu suna gadi. Bai ce ka ai kamata ya ce to tunda ai yanzu sallah ake, tunda ni ake addini na ake tsarewa, ku bar sallah. Ta Allah ce ku yi sallah kuna yaƙi, tunda waɗanda kuke yaƙa ba sa sallah, in kuma ba ku sallah to me bambancin ku? Da haka Allah ya ce a yaƙin ana sallah ana yaƙi, shine salatul khawf. In ana tafiya ai sallah, ita ce salatul musafir. In ba da lafiya ai sallah, ita ce salatul marid. Ba ka kawai wani ƙato sai ya shiga ɗaki ya kulle ya ce an ɗauke masa sallah, kuma ya an masa magana an ce shi kafiri ne, ya ce an ce a'a wai an kafirta musulmi. Ha kawai sai wani mutum ya zo ya kalli wani mutum ya ce masa Allah. Mutum ya tafi kabarin wani ya tsaya ya ce ina cikin damuwa, muna cikin tashin hankali, shehi ka yaye mana bala'i, ka kawo mana sauƙi, ka cece mu. Ya faɗi wannan kowa na ji, ka ce wannan abin ba kafirci ba ne, sai a ce ka kafirta musulmi. To me kafirci? To ina kafirci yake? To ba kafirci kenan. Su Fir'auna kenan, duk su Hamana, duk da aka ba mu labarin su shikenan. To su kuma ina za su? Jama'a, addini ba wasa ba ne, shine jarin mu a lahira. A yi wasa da komai amma ka ayi da Allah, ka ayi da Annabi, ka ayi da musulunci. In ka mutu shikenan magana ta kare. Atazunnuna anna sahaba wa yuqalu aidan Banu Ubaid al-Qaddah. Banu Ubaid nan ya kamata mu tsaya nan, domin ya kamata mu ba da kissa ku ji suwa so suke su nuna shirkan ma addini ce. Su laifuffukan da muke ta yaƙa ɗin nan ba dare ba rana, to su a gurin su da'a ne. Sai kaga shirgegen ƙato da ƙato suna luwaɗi, ko ga mace da mace suna maɗigo, ko kaga mutum yana zina, na magana sai ya ce shi ai ba wannan hukunci a kansa, rufe anhul qalam, ya kai wani yanayin da shi mahajubi ne. Kai ne mahajubi, kai baka ganin sa, shi majazubi ne, majazubi ne, kai ko mahajubi ne. Tsakanin mahajubi da majazubi, shi jazabahul jazaba, kai kuma hajabakal hijabu. To kaga kai idan ka wai baka gani da shi, wannan abin da kake gani ba haka ba ne a haƙiƙa. Kaga kenan sai a halasta duk fasikanci da wannan falsafar, duk lalata sai ta shigo ƙarƙashin wannan. Da Allah ka tsare mu, Allah ka ceci al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga hannun waɗannan 'yan damfara.
Malam kullun cikin karatu suke malam, su karantar da aƙida ɗin, su karantar da hukunce-hukunce, su yi tarbiyya, sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi gudanar da al'umma da abin da ya shafi hukuma, ita ma suna nan a hukumance suna ba da gudunmawa. Lokacin da Abdul Inyas ya bayyana a Kano, ya yi ɓatanci a lokon Afawa, malam sun taka gudunmawa, sun taka rawa mai ƙwari wurin gwaɗe wannan mummuna aƙida da kamo manya-manyan shehinan da suke ɗora yara akan wannan, da gurfanar da su, da tozarta su, da ɗaukan muryoyinsu da kai su gaban shari'a. Duk su suka yi wannan gwagwarmaya. Kana ina lokacin da suka yi wannan? Yanzu wannan mai Abadalatu kwanan nan aka yi, gashi a lokacin ya yi raddi, a lokacin da wani bawan Allah daga cikin matasan sunna wai ya fito yana cewa malam baya magana akan irin waɗannan abubuwa. Sai abin da ka zo izo kunnanka shine aka yi, wanda bai zo kunnanka ba baka sani an yi ba. Yanzu gashi yayi musu, ya za ka yi da waccan maganar da kace kuma bai yi ba, kuma ka yaɗa wa duniya? Kaga ka masa ƙarya. Ko ka zo gurinsa ka nemi afuwarsa, ko ka tafi da girman kai kakka nemi afuwarsa. Ran alkiyama za ka ga yadda za a yi. Allah zai tsaye da kai da shi, zai muku hisabi akan wannan ƙarya da ka girba masa. Sannan duk abin da kake takama da shi na ko ɗalibta ko na karatu ko na menene, a ja magana almajirai. Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana da 'ya'yansa na cikinsa wayanda ya tsaya musu, ya musu tarbiyya, ya ba su karatu. In suka zauna a babin karatu, kai ka zo ka zauna, ba ka saka magana ba, ba kai saka magana ba. Ko mafi saukin kalmar da zan gaya maka shine ba wani loko ko wani kwari da zaka shiga a gidan karatu da ba za ka ga akwai kafarsa a cikinsa ba. Yana da almajirai da yi musu tarbiyya, ya karantar da su, ya ilmantar da su, suna nan suna yada sunna, suna yada aqida. Yana zuwa gari kaza ya kafa mutane iri kaza, ya ilmantar da mutane iri kaza, a kafa aqida, a kafa sunna.
Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye harsunan mu, mu tsaftace harshen mu daga afkawa cikin mutuncin malaman mu. Kai malaman wasu ma kada mu ci mutuncin su. Kada ya zama na aikin mu shine ya za a yi mu bibiyi kurakuran malaman mu. To ka kaddara ma, a kaddara bisa kaddarawa, a ce malamin Daurawa bai taɓa yin magana akan yan haƙiƙa ba, baya yi. To kuma ina sauran alheransa gaba ɗaya suke? Ina sauran duk alheransa yake? Na tabbata ka tambayi tsohuwarka a cikin gidanku ta san shi, kuma ta san aikinsa, ta san me yake. Babarka, mahaifiyarka, ka tambaye ta, ta san shi wallahi. Alherinsa ya kai hagun mahaifiyarka kenan. Ka tambayi kanwar babarka, ta san shi. Ka tambayi yayarta in tana raye, ta san shi. In ka bar birni ka tafi ƙauye, ka tambayi dattijuwar ka ta ƙauye ko ta can ƙauye, ta can ƙauye, duk ka tambaye su, sun san shi, sun san sunansa, sun san aikinsa, kuma suna jin fatawarsa, kuma suna ƙaruwa. Ina wannan alherin nan sai yake? Kai baka ganin sa, kuskurensa kake nema yana ina? Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ba ma da'awar isma ga malamanmu, ba ma cewa malamanmu ma'asumai ne, ba sa saban Allah, amma muna kyautata zaton kyakkyawan aikin su yana da rinjaye akan abin da yake na kuskure. Kuma abin da yake tsakaninmu da su shine ƙauna da soyayya da fatan alkhairi da addu'a ta gari akan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara dubin albarka a rayuwarsu. Kyakkyawan aikin da suka gabatar wa addini tun lokacin ƙuruciya har yanzu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai su shekaru na girma da dattijantaka, ya Allah ya karɓi wannan kyakkyawan aiki nasu. Kuskuren su Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu. Allah ya tabbatar da su akan wannan aƙida, akan wannan da'awa har ƙarshen rayuwarsu. Addu'ar da za mu yi musu kenan. Duk wata wahala sun shanye mana ita, duk wani gwagwarmaya sun zuƙe mana ita. Wallahi a yanzu da kake jin da'awar kana yin ta cikin ƙarfi, wallahi sa'ayinsu ne, gominsu ne, aikinsu ne, wahalar su ce. Da kwantawa suka yi a lokacin da suke matasa ba su tashi sun yi aiki ba, kai da baka samu da'awar a yanzu ba. Mutumin da ya karar da samartakarsa a gurin kafa wannan aƙida, gurin bayani akan sunnar manzo Allah sallama, yau tukuicin da zaka yi masa bayan ka zo ka girba aikinsa shine ka zage shi, shine ka aibata shi, shine kai ƙoƙarin nemo ina ne ya gaza ka faɗa. Da tsayawa suka yi suka dinga yi wa malaman su rashin kunya a wancan lokacin, da ba su yi aikin da a yanzu suka yi shi kai ka zo kana Garba ba. Sun yi samartakan nan, sun yi da'awan nan, amma abin da aka samu a lokacin samartaka su shine girmama malaman su, zuwa makarantar malaman su su ɗauki ilimi, kimanta malaman su da mutunta su, ka girmama malamai, ka musu fatan alkhairi. Wannan shine abin da nake wa ƴan uwana wasiya da shi. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu fuskanci abin da yake gaban mu na hakika. Ga ƴan hakika nan, ga ƴan ƙalaƙato nan, sannan kuma ga makarantu nan da zauruka na malaman mu, mu ci gaba da lazumta muna zuwa muna amfana. Wannan shine. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye mu, gyara halayen mu, ya ƙara wa malaman mu lafiya, ya ja mana da kwanan su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.